Sai babi na gaba ce at-targhibu fi iqalatin nadimi. Wannan babin shi kuma yana kwadaitarwa ne game da walwale ciniki ga wanda yayi nadama. Iqala, walwale ciniki. Kun kulla ciniki da mutum, cinikin ya kullu. Me ke tabbatar da ciniki? Ka bashi hajar da ya saye, kai kuma ya baka kuɗi. Ciniki ya kullu ko? Kuma kun rabu da juna, shi ya tafi, kai ka tafi. To yanzu in ba dalili ba, abin da zai sa a walwale cinikin nan, har wurin Allah cinikin ya kullu. Abubuwa sai in an samu wasu abubuwa da ba a san da su ba, shi kawai ke sa a walwale ciniki. Ko da ka zo ya sai dan ma handset da sharaɗin lafiya lau take, ko da ka zo gida ka iska ma handset tana da illa, kun bai faɗa ma ba, kuma ya san da illa amma ya ɓoye. To kaga an yi kitmanul aibi. To kana da dama in bayan shekara nawa ne kana da damar ka koma, handset ɗin na ashe ba ta da kyau. Handset, cinikin handset mai lahiya mun kai da kai, handset tana da illa kaza, tana da illa kaza, tsakaninka da Allah baka san da illa ba? Yace gaskiya na sani. To amshi ba ni kuɗi na. Kaga nan wujuban a walwale ciniki. Ina fatar kun fahimta. Ɓoye aibi ko wani abu na yaudara ya shiga, irin in ga bisashe ne an yi tasiriya, tsohuwar mota sai ya mata fenti, ya sai dan ma ita, ya samu leda, ya samu kujeri, ya sai dan ma ita matsayin sabuwa, amma kuma tsohuwar mota ta fenti ce. Sai da ka zo sati 2 sai ka ga fenti na tashi, ka gano tsohuwa ce. To kaga nan me an ka yi? Yaudara. Yaudara ta shiga, don haka yana sa a walwale ciniki, ya baka kuɗinka ka bashi tsohon mota ta yi. Mutane in za su sayar da bisashe, ka san wani yana son bisa mai nono, to akwai wani haki wanda ko magani wanda ake ba bisa, ko da bata da nono, nan take hantsarta ta kumburo ta cika nono bulbulbul. Amma da wannan maganin ya ƙara aiki sai ta koma da take. Me ake kira ne da Larabci? Tasriya. To za ka kai saniyarka ko tunkiyarka ko duk dai dabbar ka kasuwa, sai ka yi mata tasriya, ka ba ta wannan hakin mai sa nono ya hamtsa ta kawo nono, madara mai yawa, ko ka ba ta maganin da zai sa hamtsa ta. Shikenan ya zo yana tatsa shi, dama saniya wadda zai tatsa yake so, ya ga nono bulbulbul yana zuba, an kai ciniki. Kwana 2 magani ya ba aiki, sai hamtsa ta ɗauke. Yaudara ta shiga ko bar shiga ba? Kana da damar ka mai dan mai ba kuɗinka ka bashi saniya ta. Saboda mi? Saboda yaudarar da an kai. To amma in ba haka ba, ba wani aibi da an ka gani ga kayan sayar wannan, ba wata yaudara da ta shiga, to yanzu ciniki da zaran kun rabu da juna, to ciniki ya kullu. To sai an ka samu matsala. Yanzu ba ga shi wanda ya saidan ma ko kuma a kayan da an ka saidan ma matsalar take ba, kai mai sayi adda matsala. Misali, kana da mata tana da tsohon ciki, an zo asibiti an yi ultrasound, ultrasound ya ba da EDD ƙarshen October, 25th October za ta haihu, shine EDD ta, expected date of delivery ko EDD ya ba da 25 ga watan October, wata mai fita kenan, yanzu muna cikin September. To kana da 'yan kuɗi a ji 300,000, sannan ƙarshen watan September kuma akwai kuɗin da za su zo ma. Kaga yanzu dai abin ga baka da haufi, sai ka ce to tun da sai 25th October, dama ka'idar EDD ko a rage sati 2 ko a ƙara sati 2. To ka ko rage sati 2 an kai 25th October ya koma nawa kenan? Kaga 11th October za ta haihuwa. Kai kuma ƙarshen September akwai wasu kuɗi za su shigo ma. Waɗannan kuɗi da an gare ka aji 300,000, sai ka ɗauka ka ka sau mashin. Allah yana da ikon canza EDD ko bai da? Wancan rubutun mutane ne, iyaka sanin gari ne suke wa Allah. Kuma su ma ai EDD sun ka ce expected, ba tabbas gare su ba, inda tsammanin ranar da ake tsammanin ta haihu, tsammani ne ai, babu tabbas. Ka ɗauki kuɗin nan 300,000 ka sawo mashin da nufin kaga matarka sai ƙarshen Oktoba za ta yi, to ƙarshen September kuma akwai waɗanda za su shigo masu za ka lalura addu'a su. Kana dawowa ka sawo mashin kana kuri, ka dawo gida sai naƙuda, sai ta haihu. To yanzu ya za a yi? Kaga dole ka mai da mashin. Yanzu mi zai sa a mai da mashin? Illa an ka gani gare ko mai mashin ya yaudare ka? Babu ko guda. Don haka yanzu kaga a walwale ciniki discretion ne na shi mai mashin.
Ina fatar kun fahimta. In mai imani ne, mai mutunci, mai tsoron Allah, to in ka zo, "Alhaji, eh, don Allah, sunan wata unguwa Argungu, baya ta haihu." Akwai wata unguwa da Argungu ana kiranta Baya ta haihu. "Alhaji, ito wala baya ta haihu, kasan baya bata da kaɗan. Ni dai abin da an ka nuna mai asibiti sai ƙarshen Oktoba, wata mai fita, mata ta za ta haihuwa. Dama ina tsammanin kuɗi ƙarshen watan nan na September, shi yasa na ɗauki wannan na sai mashin. To wallahi Alhaji, ina koma sai ga haihuwa. Don haka ina roƙon alfarma, don Allah ka amshi mashin ɗin nan naka ka bani kuɗi na in ta yi lalurar suna." Kaga yanzu aikin alheri ne zai, ba dole ba, ga shari'a babu dole ya walwale cinikin. To ya yadda ya walwale ma ciniki, ya karɓi mashin ɗinsa ya baka kuɗinka, shine ake kira iƙala da Larabci. Iƙala, walwale ciniki. Walwale cinikin da kuma babu wani dalili na shari'a. Ɗayan biyu, ko kai mai saye adda matsala kai ke son a walwale, ko kuma shi wanda ya sayar dai daga baya ya yi tunanin, to wai in sai da mashin ɗin nan, to yanzu mizan hawa kuma. Alhaji, i don Allah cinikin nan ka yi hankuri, wallahi dai rashin tunani ne in sai da mashin, don shi ɗaya gare ni, don Allah ga kuɗinka ka bani mashin ɗina. Na zo gida hajiya ta ce gaskiya sai na amsa mashin ɗin nan. Don haka don Allah a yi hankuri. Ka ko san magana hajiya ba a ƙetare ta. Don haka iƙala tana zuwa ɓangare biyu, shi yasa ya ce iƙalatin nadimi, bayan an kulle ciniki kuma sai ka yi nadama, ko mai saye ya nadama saye, ko mai sayarwa ya nadama sayarwa. Ba wani dalili an ka samu na shari'a wanda ke sa a walwale ciniki ba. A'a, yanzu alfarma ce ɗayan masu cinikin za su nema, ko mai saye ko mai sayarwa. To ka yadda ɓangare guda yadda a walwale cinikin cikin ruwan sanyi, shine iƙala. To kwaɗaitarwa ga walwale ciniki ga wanda ya yi nadama, ɗaya daga cikin waɗanda adda hannu ga cinikin, ko mai saye ko mai saye, wanda duk ya yi nadama ya nemi a walwale, to abokinsa don Allah kada ya ƙiya, ka walwale mai, aikin alheri ne. In kai yadda ka walwale ma ɗan uwanka ciniki, ka bashi kuɗi ne, ko ka bashi kaya ne ka karɓi kuɗinka, me ya falalar ka wurin Allah? Gashi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu mun fahimci iƙala. Me ma'anar iƙala? Walwale ciniki. Yace at-targhibu fi iqalatin nadimi, kwadaitarwa dangane da walwale ciniki ga wanda yayi nadama bayan an yi cinikin ya kullu, ɗayan ɓangare biyu, ko mai saye ko mai sayar, yayi nadama, to ya koma ya nemi aboki ne a walwale. To kwadaitarwa, kakka kiya. Ka san da yawan alhazzamu yan kasuwa, invoice ɗinsu suna rubuta "no refund of money after payment". Wannan jahilci ne. Wai bayan an biya ka karɓi kaya ba a mai da kuɗi, jahilci ne. Ku tsaya ku ji, annabi ya ce in ya dawo ma da hajar ka, ya ce ka karɓi kuɗinka, ka karɓi hajar ka, ka bashi kuɗi ne, ka ji abin da Allah zai baka. Yace an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, man aqala musliman bai'atahu aqalahu Allahu atharatahu yawmal qiyamah. Magana ta kare kurma maka ce Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah wa Ibn Hibban fi sahihihi wal lafdhu lahu wal Hakim wa qala sahihun ala shartihima. Wa fi riwayatin Ibn Hibban, man aqala musliman atharatahu aqalahu Allahu atharatahu yawmal qiyamah. Wa fi riwayatin li Abi Dawud fil Marasil, man aqala nadiman aqalahu Allahu nafsahu yawmal qiyamah. Hadisin mu na farko cikin babi mai bayani game da kwadaitarwa ga walwale ciniki ga wanda ya yi nadama, an karɓo shi daga Abu Hurairah, yarda Allah tabbata gare shi. Abu Hurairah ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, ma aqala musliman, duk wanda ya warware ma musulmi bai'atahu, cinikinsa. Kun kulla ciniki da wani musulmi, ya dawo ya nemi a walwale, baka kiya ba, kai yadda an ka walwale, ka bashi kuɗinsa ya baka kayanka. Ko shi mai kayan ya nemi a walwale, ka bashi kayansa ya baka kuɗinka. To duk wanda ya walwale ma musulmi cinikinsa, aqalahu Allahu atharatahu, shi kuma Allah zai walwale mishi tuba-tubansa yawmal qiyamati, ranar qiyama. Me athara? Tuba-tubai, jam'in tuntuɓe. Me tuntuɓe? Kan shuri duci ba daidai ba, ba shine tuntuɓe ba? To me ake nufi da tuntuɓe nan? Laifuffuka, zunubanka.
Duk wanda ya walwale ma musulmi cinikinsa, ya zo ya nemi a walwale, kai yadda ka walwale ka bashi kuɗinsa, ka karɓi hajar ka ko ka karɓi hajar ka ka bashi kuɗinsa, to Allah zai yafe maka naka, zai yafe maka zunubanka ranar kiyama. Don haka da ka ƙi walwalewa da ka samu wannan falalawa ya fi ma? Kaga ashe kenan walwale ciniki ga wanda ya nemi a walwale, to kaga aikin alkhairi ne. Me falalarsa? Allah zai yafe ma zunubanka ranar kiyama. Rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito shi, wa Ibn Majah, da Imam Ibn Majah, wa Ibn Hibban, da Ibn Hibban, fi sahih, cikin littafinsa. Wal lafdhu lahu, lafazin na Ibn Hibban ne. Wal Hakim, da Hakim, wa qala, ya ce sahihun, wannan hadisi ingantacce ne, ala shartihima, ya zo akan sharadin Bukhari da Muslim. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagariya. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Don haka hadisi ya tabbata ko bai tabbata ba? Tunda ya tabbata, me yake karantarwa? Falalar wanda duk ya nemi a walwale ciniki bayan an kulle ciniki, wani ya nadama daga baya, ko wanda ya saye ko wanda ya sayar. Iƙala tana zuwa daga dukkan ɓangare biyu: ko mai saye ya nemi a walwale a bashi kuɗi nai, ko wanda ya sayar ya nemi a walwale a maidan mai kaya nai, ga kuɗinka. To duk wanda ya yadda ya walwale ma musulmi cinikinsa, to shi ko Allah zai yafe mishi zunubansa ranar kiyama. Hadisi mu hadisi ne sahihi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Wa fi riwayatin Ibn Hibban, cikin wata riwaya ta Ibn Hibbana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man aqala muslima atharatahu, duk wanda ya walwale ma musulmi cinikinsa, duk wanda ya walwale ma musulmi tuba-tubansa, aqalahu Allahu atharatahu, shi ma Allah zai walwale mai nashi tuba-tuba yawmal qiyamati, ranar kiyama. Kaga yanzu menene tuntube ta gefe guda? Cinikin da kai ba daidai ba, sai daga baya ka gano ba daidai ne ka yi shi ba, ba daidai ne ka sai abin nan ba, ko ba daidai ne ka sai da abin nan da ka sayar ba. Kaga ya zan tuntuɓe. To sai abokinka ya yadda an ka walwale, to shi ma Allah zai yafe mishi zunubansa ranar kiyama. Wa fi riwayatin li Abi Dawud, cikin wata riwaya ta Abu Dawud fil Marasil, wanda ya fita cikin Kitabul Marasil, amma Imam al-Albani cikin Da'ifut Targhib ya ce ko alama Imam Abu Dawud bai fitar da wannan riwayar ba. Wanda ya kawo wannan riwayar shine Abdurrazzaq As-San'ani, shi ya kawo ta. Yace: man aqala nadiman, duk wanda ya walwale ma wanda yayi nadama, aqalahu Allahu nafsahu, shi ma Allah zai walwale mai rayuwa ta yawmal qiyamati, ranar kiyama. Sai dai wannan munkar ce, domin asalin hadisin da'ifi ne. Kuma bayan zaman sa da'ifi, kaga ya saba mu waɗanda na tabbata ko waɗanda tabbata ba haka sun kace ba, sai an ce wannan hadisi hadisi ne munkar. Munkar shine da'ifi wanda ya saba ma waɗanda sun ka inganta. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To kaga riwaya dai ta farko da ta biyu duk sun tabbata. Wannan ta uku ta Abdurrazzaq ya ce ba tabbata ba. Sai na ƙarshe ya ce: wa an Abi Shuraihin radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: man aqala akahu bai'an aqalahu Allahu atharatahu yawm al-qiyama. Rawahu Tabrani fil Awsat wa ruwatuhu thiqatun. Hadisin mu na ƙarshe yau ko? Eh, lokaci yayi. Hadisin mu na ƙarshe wa insha Allah ta'ala an karɓo shi daga wani sahabi Abu Shuraih, yarda Allah tabbata gare shi. Shi wannan sahabin ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: man aqala akahu bai'an, duk wanda ya walwale ma dan uwansa cinikin da sun ka kulla, aqalahu Allahu atharatahu, shi kuma Allah zai walwale mai zunubansa yawmal qiyamati, ranar qiyama. Kun kulle ciniki da ɗan uwanka musulmi, ya dawo yayi nadama, ya nemi don Allah a walwale cinikin, baka kiya ba, kai yadda an ka walwale, to kai kuma Allah zai walwale ma zunubanka, ma'ana zai yafe ma zunubanka ranar kiyama. Rawahu Tabarani, Imam Tabarani ya rawaito shi fil Awsat, cikin littafin sa Mujamul Awsat, wa ruwatu thiqatun, marwayatan su duk amintattu ne. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihul lighairi. Kaga ya tabbata ko? Yau mun ji falalar ɗan an ƙulla ciniki in dai ba wani aibi ya samu ba. Shi wannan in an cimma aibi, wannan dole ne, ba yake alheri zaka, dole ka mai dan mai kuɗi nai ka amshi kayanka. Haka ‘yan an sa yaudara, ka yaudare shi, in yaudara ta bayyana, shi wannan dole ne ka mai dan mai kuɗi ne ka amshi kayanka. Amma yanzu babu aibi, babu yaudara. Ina fatar kun fahimta. To shi ya nemi dai do Allah a walwale cinikin, ko kuma shi mai sayarwa ya nemi do Allah a walwale cinikin a mai dan mai haja ta, ya fasa sayarwa. To wanda duk ya yadda ya walwale ma dan uwansa, To shi kuma gobe kiyama Allah zai yafe mai zunubai nai. Muna roƙon Allah ya yafe mana zunubanmu. Abinda na faɗi, Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Abin na faɗi daidai, Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku, Allah shi yafe mini, ya shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.